Cikin yardar Allah Madaukakin Sarki, a yau muna tsaye cikin shiri a wani matsayi na tsaro da soja mai ƙarfi. Muna sa ido sosai da tsanaki ƙwarai da gaske kan dukkan motsin makiyanmu a faɗin Gabas Tsakiya. Muna lura kuma muna bin diddigin kowanne mataki da suka ɗauka da cikakkiyar kulawa. Gaba ɗayansu suna ƙarƙashin sa idonmu, kuma tun da mun san mugayen manufofinsu sosai, hannunmu yana kan maɓallin kunamar bindiga. Idan suka yi kuskure, babu shakka za su jefa kansu cikin haɗari tare da sojojinsu da yankin gaba ɗaya, har ma da gwamnatin Sahiyoniya, wato Isra'ila. A jiya Asabar an kafa wasu allunan talla a tsakiyar Tehran wanda suka nuna akwatin gawarwaki a lulluɓe da tutocin Amerika da kuma Isra'ila. Suna ɗauke da wani gargaɗi mai tsauri cewa ku kula da sojojinku, yayin da tashin hankali daga Washington da kewayenta ke karuwa. Babban hafsin sojan Iran, Amir Hatami, ya ce rundunar sojojin ƙasarsa suna cikin shiri na musamman, yana kuma gargaɗin Amurka da Isra'ila da kada su ƙaddamar da wani hari na soja. Kalamansa sun zo ne a daidai lokacin da Tehran ke bayyana cewa Amurka na tura manyan rundunonin soja zuwa tekun Gulf. Iran ta zargi Washington da ƙara dagula zaman lafiya a yankin, yayin da jami'an Amurka ke cewa tura sojojin na kariya ne domin hana barazana ga sojojin Amurka da kuma ƙawayenta. Gargaɗin a bayyane yake kuma yana fitowa daga teku ne, yayin da Iran ta sanar da atisayen harbi kai tsaye na sojin ruwa a mashigar Hormuz, muhimmiyar hanyar makamashin man duniya. Sannan rundunar tsakiyar Amurka wanda ake ce mata CENTCOM na kira da Iran da ta yi hattara da wannan atisayen nata. CENTCOM ta ce tana kira ga Iran da ta guji ɗabi'a mai haɗari da tayar da hankali. Sannan suna gargaɗin su da cewa wannan mashigar ruwan mai kunci wadda kusan jiragen kasuwanci guda 100 ke wucewa a kullum ba za ta jure wa ɗaukar kuskure ba. Ba za ta amince da ayyukan da ta kira marasa tsaro ba, ciki har da kusantar jiragen ruwan yaƙin Amurka da kuma shawagin jiragen sama masu makamai a kusa da jiragen Amurka, ko kuma nuna makamai kai tsaye ga sojojin Amurka. Wannan saƙo nasu a sarari yake cewa wannan atisayi na Iran zai iya canzawa zuwa yaƙi. Sannan wannan gargaɗi ya zo ne yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa Amurka na turawa da rundunar jiragen ruwa mafi girma zuwa Iran, mafi girma fiye da wacce aka tura ƙasar Venezuela. A cewarsa, muna da babbar rundunar jiragen ruwa, flotilla, ku kira ta duk abin da kuke so, tana tafiya zuwa Iran a halin yanzu, har ma ta fi wadda muka tura zuwa ƙasar Venezuela. A yanzu kuma mun ci nasarar kawar da shugaban Venezuela, kuma shugabancin ƙasar yana yin kyau a hankula. Muna matuƙar farin ciki da wannan, sannan muna da kyakkyawar alaƙa da su sosai, kuma nan ba da jimawa ba za mu fara gayyatar ƙasashen duniya su zo su fara ɗaukar mai a Venezuela. Za mu jagoranci hakan tare da shugabannin ƙasar, kuma a yanzu haka a gaskiya muna turawa da adadi mafi girma na jiragen ruwa zuwa Iran. Amma sai dai muna fatan za mu yarjejeniya da su kafin wani abu ya faru. Idan kuma yarjejeniyar bata samu ba, za mu ga abin da zai biyo baya. An tambaye shi, kuna ba wa Iran wani adadi na ƙarshe don yarjejeniya kafin yiwuwar ɗaukar mataki? Sai ya ce, sun sani tabbas mun ba su wa'adin yarjejeniya, amma kuma ku sanar da su. Tsawon wanne lokaci sojojinku za su kasance a yankin Iran? Sai ya ce, za mu ga yadda komai zai gudana. Kun sani dole su yi shawagi a wurin. Gara su yi shawagi kusa da Iran, amma yanayin yana da wahala matuka. Na dakatar da kashe mutane guda 837 a makon da ya gabata kamar yadda kuka sani. An riga an shirya rataye su, amma maganar mu ta sa aka dakatar. Kuma na gaya musu cewa ko nan gaba idan suka kuskura suka rataye waɗannan mutanen, za su biya farashi mai tsananin gaske. Amma sai dai har yanzu suna kashe mutane da yawa a bayan fage. An tambaye shi, shin shirin ku shine ku maimaita abin da kuka yi a Venezuela? Sai ya ce, ba na so na faɗa haka, ba na so na yi magana kan duk wani abu da ya shafi abin da nake yi ta fuskar soja, amma muna da rundunar ruwa mai matuƙar ƙarfi a can. Muna da jiragen ruwa mafi ƙarfi a duniya. Muna da rundunar soja mafi ƙarfi a duniya. Ba tare da wata shakka ba, muna nuna hakan lokuta da dama. Na sake gina rundunar soja a wa'adina na farko, yanzu kuma muna ƙara gina ta ta zama mafi girma, mafi kyau, mafi ƙarfi fiye da kowanne lokaci. Sannan a yanzu haka muna gina wani jirgin yaƙi wanda ake ce masa Black Ship. Za ku sha mamaki idan ya fito. Sannan tsofaffin jiragen yaƙi na da guda 25 muna ƙara sabunta su. A yanzu kowanne jirgin yaƙi guda ɗaya da zai fito ya fi jiragen yaƙin shekarar 1940 ƙarfi sau 1000, sakamakon sabbin fasaha da kuma abin da suke ɗauke da shi. Za mu fara gina guda 10, sannan mu ga yadda za mu ji game da su. Bayan haka mu ƙara guda 15. Kuma wannan shine zaman lafiya ta hanyar ƙarfi.
Ba ma son yin amfani da su, amma idan ya kama dole za mu yi amfani da su. Sai dai duk da haka, a bayan fage yanayin magana na sauyawa. A cewar wata majiyar Yamma da ke da masaniya kan haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila, diflomasiyya ta fara ja da baya. Majiyar Iran International ta shaida cewa cibiyoyin sojan Iran sun daina maganar ko za a yi diflomasiyya, yanzu suna mai da hankali ne kawai kan lokacin da za a kai harin. Wasu rahotanni na haɗin gwiwa daga Amurka da Isra'ila kuma sun ce wannan lokaci wata dama ce ta musamman, damar da sau ɗaya ce a rayuwa, tare da haƙuri mafi girma da haɗari fiye da rikice-rikicen da za su biyo baya. A cewar majiyar, Isra'ila tana cikin shiri na musamman, kuma yanayin da ake tattaunawa a yanzu shine jiran wani kuskure ɗan ƙarami da zai iya jefa yankin cikin yaƙi gaba ɗaya. Makami guda ɗaya mai linzami daga Isra'ila ko daga Amurka zai iya zama hujjar martani mai faɗi kuma mai muni. Sannan majiyar ta tabbatar da cewa Iran ta yi gargaɗin cewa idan Isra'ila ta kai hari zuwa ga Iran, rikice-rikicen baya za su zama ƙanana idan aka kwatanta da abin da zai faru. A bayyanar jama'a, Washington na ci gaba da nuna matsayarta. Hukumar CENTCOM ta sojan Amurka ta ce sojojin Amurka za su ci gaba da aiki da ƙwarewa, sannan za su kare 'yancin zirga-zirgar ruwa, kuma za su kare ma'aikata, jiragen ruwa da jiragen sama a faɗin Gabas ta Tsakiya. Amma yayin da jiragen yaƙi ke ƙara matsowa, yayin da ake dab da fara atisayen soji, za mu iya cewa ƙaramin kuskure ne zai iya haifar da cikakken yaƙi a yankin. Amurka na ƙara matsowa da kayayyakin aikinta kusa da Iran. Tehran kuma na tura saƙon ƙalubale da barazana, tare da tabbatar da cewa ba za ta taɓa miƙa shirinta na nukiliya ba, ba za ta miƙa makamai masu linzami ba, kuma ba za ta taɓa canza matsayarta ba komai matsin lamba. A cewar Al-Monitor, wani babban jami'in Iran, Jamhuriyar Musulunci ba za ta amince da buƙatar Amurka na dakatar da wadatar uranium a ƙasar Iran ba, ko da ta rage shirinta na makamai masu linzami. Waɗannan buƙatu na Washington ba za a taɓa amincewa da su ba. Sannan fadar White House ta yi gargaɗin cewa muddin Iran ba ta miƙa makamai masu linzami ba, ba ta dakatar da shirinta na nukiliya ba, to babu shakka yaƙi zai iya kaurewa a kowane lokaci. A halin yanzu dai shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa ya ba wa Iran wa'adi, amma Tehran ce kaɗai ta san ainihin lokacin da wa'adin zai ƙare, wanda ya yi wannan magana ne daga ofishin Oval. Sannan ya ƙara tabbatar da cewa babbar rundunar jiragen ruwan Amurka tuni tana kusa da Iran. Iran kuma ta sanar da cewa ta buɗe tattaunawa, amma ba magana tilas. Babban jami'in Iran ya shaida wa jaridar Al-Monitor cewa Tehran ta ƙi shiga tattaunawar da dama tun farko sun san za ta gaza. Ya kuma ce dalili shine duk tattaunawar da dama an san ba za ta yi nasara ba, za ta iya zama hujjar wani yaƙi. Ba kuma za mu taɓa tattaunawa kan makamai masu linzami ko kuma shirin nukiliyar Iran ba. Game da wadatar nukiliya kuma, Iran ta ce za ta amince da tattaunawa ne kawai idan an amince da cewa ayyukan nukiliyarta na zaman lafiya ne, abin da Washington ta ƙi yarda da shi. Wanda kuma a halin yanzu gwamnatin Trump ta ƙaddamar da sabbin takunkumi masu tsauri kan shugabancin Iran. Ana kuma raɗe-raɗin za ta kai hari kan ministan harkokin cikin gida Iskandar Mihi da wasu manyan jami'an tsaro da ake zargi da jagorantar murƙushe zanga-zangar adawa da gwamnati. Sannan kuma an ƙaƙaba takunkumi kan wannan babban ɗan kasuwan na Iran, Babak Zanjani, da kuma kamfanonin musayar kadarorin dijital guda biyu da suke da rijista a Burtaniya, wanda ake zargi da taimakawa rundunar juyin juya hali ta Iran. Sakataren kuɗi na Burtaniya Scott Bessent ya zargi shugabannin kamfanonin da ƙoƙarin fitar da dukiyar da suka sace a cewarsu zuwa ƙasashen waje, yana alkawarin bin diddigin hanyoyin kuɗin, wanda a yanzu za a iya cewa rigimar ta kai wani matakin da ba a so. Iran za ta gabatar da atisayinta, Amurka kuma tana mata gargaɗi. Amma za mu gani shin wannan atisayin zai zama dalilin faɗawa rikici gaba ɗaya ko kuwa za a yi a gama lafiya.